Juyo babale ma na hanga har na ga wanda ba na ba. Kowa ka ji yayi farkon salati za ya fake da Allah kuma. Musawuru ya fi raunin fahimta in ya bi 'yar gidan mai gida. Da Allah za na faro, da annabi za na rufe salatin kuma. Ya zaunu iya yawan shekarun da suke tafiya da kari kuma. Sahabbai dole in sa da kushin rufa jinin jikin Fatima. A gaida fituwa tun yarwa Ahmadu Gausi son ku ba gargada.
A bar maganar ta koma gida, son Fadima ne cikar rayuwa.
Salamu alaiki hasken ɗayanta ko gani sa'u ke ce uwa. Salamu da sallama, assalamu alaiki uwar gidan mai uwa. Salamu alaiki ya Fatima na Rasulu gare ki tsanin hawa. Kalamai masu raunin faɗa zan furta kan na koma gida. Na koma gida. Na koma gida. Na taso ne ba kawai ina tafiya daji ina birgima. Na nemi gari da dama na zauna sai na ji baba na zaunu ba. Jikina ya tsaya, zuciya ce ke yawo biɗar gun zama. A kwana a tashi ɓuya take ya faɗi masan ku har abada.
A bar maganar ta koma gida, son Fadima ne cikar rayuwa.
Batula allazi wahidin yau gana rasulu almajiri. Shakata na yi ɗauka da farko zan yi bara kamar jinjiri. Na ɗau ƙuduri guda biyu suke tafiya sarari da mazahiri. Yana na ina ta roko ina ta bara daji ya koma gida. Ya koma gida. Koma gida. A haulayi a zauna da kyau yau gane ina yabon Fatima. Ba kowa ne yake bayyanar da abin da yake cikin zuci ba. Dan Allah a bar sarauta ta farce ko girman da ba nana ba. A daina batar da bayi fahimta har ana su koma gida.
A bar maganar ta koma gida, son Fadima ne cikar rayuwa.
Ashe gata cikar arziki ne inda ina ku ne saida. Ashe Allah yana son biyayyar wanda ya ji da kusa jira. Ina mafitar da ke buɗe ƙofa banda isar ku ya abida. Kusanta kusantuwa ta da ke in ƙara shigar da baiti gida. Nana ke ce uwa, ke ce uwa. Zauna abinki ya sai da kowa ya yaba ku bai damuwa. Isar Allah wuce ke riƙe muku aiki ina ku bai sannuwa. Wa ma da wa ma suke sa a gane abin da yake cikin rayuwa. Azal abadan da ku mun ka fara mun ka riƙe ku ya sa jira.
A bar maganar ta koma gida, son Fadima ne cikar rayuwa.
Kairiya ke riga ke wuce hange gana nesa ko na kusa. Ba a yi ba ba za a sake ba, babu ruwan da suke buwayar ƙasa. A ganki a barki ko an faɗi sai an tagwaye ki can gun isa. Salima masu ƙarfin mukami Allah na ku ne abida. Ne abida, na ku ne abida. Wa in kuntum tu'adu ai dole ta abu ta mamaye zuciya. Ina magana a so Fatima inda shirya ta koma ɗaya. To lalle ne mu shayar da taukin soyayyar ki ko so ɗaya. Taran bazuwa kamar dumbuwayar wanda ya ji shi ya zo gida.
A bar maganar ta koma gida, son Fadima ne cikar rayuwa.
A soke a biki ko an kibi sai an yi gurin ana jinkiri. Bale da wuya a tayar da mota babu riki a mance wuri. Duk wanda ya barki ko dan halar yake yayi kaɗan da samun wuri. Fahimtar rayuwa ko fahimtar fuska sai da canjin gida. Canjin gida. Canjin gida. Aziza mumina kamila hikimar Allah abin kwaikwayo. Yabo da salon faɗar tamburin kowa manufarsa ku zai biyo. Ke tsoka ce jiki ko na ce jasadin Mamudu nan zan biyo. Wadata wadatuwar zuciyar da take tafiya cikin gargada.
A bar maganar ta koma gida, son Fadima ne cikar rayuwa.
Ma'asuma ba ni bargon hijabi in ta rufa ina birgima. Rayu a rayuwar masu tsari kar na zure wurin fankama. Ya masu faɗa a bayar a ƙara ya rahama abin takama. Muna ta yabo muna ƙara baiti sai a ji gobe ba ma gida. A ba ma gida. Ba ma gida. Yana na ina.
Ta jin zuciyata na ta faɗin kamar ga kinan, na zabura dan gabatar da hujjojin da suke misalin kinan. Na ji ni kamar ɓatacce, kamar na zauce in gani nan. Ya mama, a ƙara duban halitta wadda take da sauyin gida.
A bar maganar ta koma gida, son Fadima ne cikar rayuwa.
Salati marashin addari, balle a yi jinkirin lissayi. Mutum kudura da girman irada, kun ya kunu kun sali. Su rinka wadatuwar zuciyar da ƙwarai maganar ta ce aini. Ga annabi wanda koren kiyama shi na riƙe a karan gida.
Beat Almajin Fadima Record.
A bar maganar ta koma gida, son faɗi mane cikar rayuwa.
A bar maganar ta koma gida, son Fadima ne cikar rayuwa.